الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين, وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayanka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Talata a wannan majalisi mai albarka, Jami'u Bala Muhammad, daga nan unguwar Rangaza Inkyan, a ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma. Wannan shine rana ta biyu ga watan Ramadan na shekara ta 1445 bayan jira Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 12 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Muna cikin tafsirin Suratu Al-Baqara. A jiya mun fara magana akan buɗe wannan sura da Allah subhanahu wa ta'ala yi da waɗannan huruf da ake kira al-huruf al-muqatta'a, alif lam mim. Insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu koma farkon surar, daga nan kuma sai mu ɗora da abin da ya samu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من نفخه ونفسه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Na'am. Wannan su ne ayoyi biyar ɗin farko na wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya fara buɗe wannan sura ta Suratul Baqara da waɗannan harufa alif, lam da kuma mim. Wanda kafin nan Suratul Baqara sura ce wadda take madaniya, kuma sura ce wadda take tafi kowace sura tsawo daga cikin surorin Alƙur'ani guda 114. Sannan tana daga cikin surorin da ake kira As-Sab'u Tiwal, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man akhadha sab'a tiwal fa huwa hibrun. Duk mutumin da ya haddace waɗannan surori guda bakwai masu tsawo a cikin Alƙur'ani mai girma, ya san ma'anarsu, manzo Allah yake cewa lalle ya isa a kira shi da suna malami. To Suratul Baqara ita ce farko, mai biye mata Suratu Al Imran, mai biye mata Suratul Nisa'i, mai biye mata Suratul Ma'ida, mai biye mata Suratul An'am, sai kuma Suratul Araf. Wayannan guda shida kenan babu saɓani. Cikon ta bakwai, wacce ce ta bakwai ɗin? Akwai saɓani tsakanin malaman Qur'ani. Wasu suka ce daga Al-Anfal da kuma Suratul Tauba. Tunda dan ka kalli Suratul Anfal gajeriya ce, tsawonta bai kai waɗancan ba. To amma idan ka haɗa da Suratul Tauba, suka ce ya baka cikon na bakwai kenan, saboda babu bismillah tsakaninsu. Kuma ya halatta lokacin da ka gama karatun Suratul Al-Imran, kana karewa kawai sai ka fada cikin Suratu At-Tauba, ka ce inna Allaha bi kulli shay'in alimun bara'atun min Allahi wa rasuli. Wasu suka tsallake suka tafi can ta gaban Suratul Tauba, ita ce Suratu Yunus alaihi salam, suka ce ita ce ta bakwai.
Wasu da yawa malamai suna ganin wannan shine yafi inganci, cewa suratu Yunus ita ce cikon sura ta bakwai a cikin Asaba Tiwal. Suratul Baqara tana daga ciki, kuma suratul Baqara sura ce wadda ta ƙunshi ayoyi 286 a cikin wannan sura, duk da akwai bambanci tsakanin lissafi na masahif. Ma'ana dai sura ce mai tsawo ƙwarai da gaske. Akwai hadisai da suka zo da yawa suke magana akan falalar wannan sura, suratu al-Baqara. Daga ciki akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ake cewa ku dinga karanta wani abu na Alqur'ani a cikin gidajenku, kada ku bar gidajenku ba ku karanta Qur'ani a ciki. Yace inna shaytana yanfiru min albayt alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara. Shaydan yana guduwa daga gidan da ake karanta suratul Baqara. In dai ana karanta suratul Baqara a cikin gida, to shaydan ba shi da gurin zama a cikin wannan gidan. Haka suratul Baqara tana daga cikin surori waɗanda suke da sinadarin kuma shaydan ana karanta suratul Baqara shaydanu ba su bar gidan ba, to lallai akwai wasu abubuwa da suke gayyato shaydanu a cikin gidan. Da haka suratul Baqara Annabi ya ba da tabbacin cewa karanta ta a cikin gida yana korar shaydanu daga cikin wannan gidan. Ya tabbata a cikin wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa suratul Baqara da Ali Imrana gobe kiyama za su zo farfajiya alkiyama kamar wasu tsuntsaye ne masu fuka-fukai manya. Za su zo farfajiya alkiyama li hajjani an sahibaihima, su zo su yi hujja ga wanda yake karanta su a gaban Allah ya samu shiga aljanna. Saboda haka sura ce mai falala ƙwarai da gaske, wanda daga cikin wannan sura akwai Ayatul Kursi, wadda Ayatul Kursi ita ce a'zamu aya fi kitabillah, mafi girman aya kenan a cikin Alqur'ani mai girma. Kaga tana cikin suratul Baqara ne. Haka nan a cikin wannan sura mai albarka, a cikin ta ne aka samu waɗannan ayoyi waɗanda ake kira daga Amanar Rasul zuwa Fansirna alal qaumil kafirina, wanda takanas aka zo aka yi wa Annabi alaihi salatu wasalamu bushara. Mala'ika takanas ya zo tun daga sama, bai taɓa saukowa duniya ba sai wannan lokacin ya zo yake cewa da Annabi alaihi salatu wasalamu, ana maka bishara da wasu haske guda biyu, suratul Fatiha wa khawatimi suratul Baqara. An maka bishara da haske guda biyu, shine an baka suratul Fatiha da kuma ƙarshen suratul Baqara, shine Amanar Rasulu zuwa Fansirna alal qaumil kafirin. Da abin da bawa ya karanta a cikin waɗannan ayoyi, Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi abin da ya roƙa. Saboda haka sura ce ƙwarai da gaske mai albarka wannan suratul Baqara. Sura ce wadda take yana da kyau a ce musulmi ya haddace ta kuma yana yawan bibiyarta. Ta buɗe da waɗannan harufa al-huruful muqatta'a, alif lam mim. A jiya mun fara bayani cewa malamai masu tafsiri sun yi saɓani akan ma'anonin wannan kalmi ko waɗannan harufa da Allah tabaraka wa ta'ala yake buɗe ayoyin Alƙur'ani, surorin Alƙur'ani, wasu surorin da waɗannan alhuruful muqatta'a din, me Allah ta'ala yake nufi? Mun yi magana cewa waɗanda suke cewa ba su da ma'ana, wannan magana gaskiya kuskure ce, domin babu wani ba Alƙur'ani da zai zama da cewa babu ma'ana, babu shi. Akwai ma'anar, sai dai ma'anar wasu suna ganin cewa Allah ta'ala ya ɓoye wa kansa ne, shi kaɗai ya san me yake nufi da waɗannan. Amma mun hakaito maganar Imam Ibn Kathir, wanda shi ma ya hakaito magana Az-Zamakhshari, wanda yake magana akan cewa galibi na aka kalli waɗannan a surori wanda suke buɗewa da al-huruful muqatta'a, zaka samu abin da yake biyo baya magana Alƙur'ani ne. Da haka kamar wani ƙalubale ne Allah subhanahu wataala yake wa Larabawa, ku da kuke ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuke cewa ƙagowa yayi, to lalle ku duba ku gani harufan nan sa alif da lam da mim, su nun da qaf da ha da sauransu, to da su ne aka haɗa aka tashi Qur'ani, wanda kuma sanannu ne a cikin yarenku. Kun iya samun kuma ku haɗa ku yi taron dangi ku kawo kwatankwacin aya ɗaya ta Alƙur'ani idan shi ya iya kawo wannan katafaren littafi ta hanyar amfani da waɗannan harufa. Sannan waɗannan alhuruful muqatta'a ɗin nan da Allah subhanahu wataala ya buɗe wasu daga cikin surorin Alƙur'ani da su, guda 14 ne gaba ɗaya. Kaga huruful hija'iyya kana da harufa guda 28 ne. To wayannan wayanda aka buɗe a farkon wasu surorin Alƙur'ani da su guda 14 ne. Kaga rabin su kenan, rabin huruful hija'iyya ne. Sannan Zamakhshari yake cewa idan ka kalli waɗannan rabin wayanda aka buɗe Qur'ani da su, sun fi sauran sirri. Yayi ta kawo wasu bayanai da suka shafi harkoki na aswat da sauransu ne, duka yayi ta kawowa abubuwa ne masu banƙaye ƙwarai da gaske. Wayannan huruf ɗin wayanda aka buɗe ayoyin Alƙur'ani wasu daga cikin surorin Alƙur'ani da su, ga su nan kamar haka: akwai alif, akwai lam, Akwai mim, akwai sad, akwai ra, akwai kaf, akwai ya, akwai ain, akwai ta, akwai sin, sai ha da qaf da nun. Wayannan su ne guda 14. Shine aka haɗe su zaka ce nassun hakimun qati'un lahu sirru. To idan ka lissafa zaka fitar da su, kaga ka samu guda 14. Su ne ake takarrara su, ake takarrara su. Allah subhanahu wataala yake buɗe wasu daga cikin ayoyin surorin Alƙur'ani da su. To a nan gurin ita ma wannan sura haka Allah ya buɗe da su, ya ce zalikal kitabu la raiba fihi. Zalika, lafazin zalika ismul ishara ne lil ba'id, yana nuna wani abu ne wanda yake nesa. To amma ga shi Alƙur'ani a gaban mu muna karanta shi, ga shi a kusa da mu, amma sai aka ce mana zalika, sai ya zama na cewa yana kusa da kai ne, amma wajen ma'anoni da ya kunsa masu fa'ida, wato ilimin da yake cikinsa, hikimomin da yake cikinsa, abu ne da yayi nesa, ya fi ƙarfin a nuna shi da haza, sai dai a ce da shi zalika. Shi ne Allah ya ce kun gan shi can, zalikal kitabu, wannan littafi, Allah ta'ala ya ce la raiba fihi, babu ko shakka, babu kokonto a cikinsa. Alkitabu kaga kenan ɗaya daga cikin surorin a sunayen Alƙur'ani ne, wanda a jiya mun ambaci wasu daga cikin sunayen Alƙur'ani wanda Ƙur'anin ya kirawo kansa da kansa da su. Daga ciki akwai alkitabu. A nan gurin Allah ya ce wannan littafin, saboda wani abu ne wanda ya ƙunshi wasu karatuttuka, wanda ya ƙunshi wasu takaddu, wanda ya ƙunshi wasu bayanai, sai ake ce da shi alkitab. Allah ya ce babu kokonto a cikinsa, ba wani abu da yake nuna shakka a cikin wannan littafin. Waɗanda suka san abin sai su ya yi masu wannan jahilcin, sai ga kenan babu wata matsala a ciki, babu wata shakka a ciki. Ko kuma ya zama na cewa mutum yana da su'ul qasdi, akwai mummunan manufa dama dangane da Alƙur'anin, da haka idan ya karanta shi yana kallon ina zai samu wani abu ne wanda zai ga cewa akwai kokonto shi a cikin sha'aninsa. Sannan abu na uku, ko kuma ya zama na cewa mutum ba shi da wadataccen hankali. Amma in dai mutum lafiyayye ne, iya da hankali, babu abin da yake shakka a cikin Alƙur'ani mai girma, babu kuma kokonto a cikin Alƙur'ani mai girma, babu kuma cin karo, babu kuma saɓani a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Mutane ba za su yi tintintini, su yi tadabburi, su fahimci Qur'ani, su gane shi ba. Allah ya ce da a ce daga gurin wani yake daban ba Allah ba subhanahu wataala, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, lalle da sun samu saɓani mai yawa a cikin wannan littafin, da sun samu cin karo mai yawa a cikin wannan littafin. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa zalikal kitabu la raiba fihi. Wasu daga cikin ƙurra'u suna yin waƙafi sai su ce zalikal kitabu la raib fihi hudan lil muttaqin. Babu ko shakka wannan littafi la raib, wato babu shakka, fihi a cikinsa akwai hudan lil muttaqin, shari'a ga waɗanda suke al muttaqin. To amma ya fi cikar fasaha da bayani, ya fi dacewa da azancin Qur'ani a ce zalikal kitabu la raiba fihi, ai waƙafi akan wannan fi ɗin nan, ya zama da waƙafi na biyu a nan aka tsaya, shine abin da ya fi kyau, cewa wannan littafi babu shakka a cikinsa, babu kokwanto cewa littafi ne daga Allah. Sannan hudan lil muttaqin, littafi ne wanda yake shiriya ne shi ga waɗanda suke almuttaqin. Ma'ana duk waɗanda suke za su karanta Alƙur'ani, za su karanta shi da nufin neman shiriya a cikinsa, to lalle littafin ya ƙunshi shiriya ga waɗanda suke almuttaqun. Su wane ne almuttaquna? Su ne waɗanda suke wato bauta wa Allah subhanahu wata'ala, suke son abin da za su samu su tsira a nan duniya kuma su samu rabauta gobe kiyama. Wayannan su ne almuttaquna kenan, wayanda suke sanya wiƙaya tsakaninsu da azabar Allah ta hanyar imtisalil awamir da kuma ijtinabun nawahi. Domin attaqwa shine akhdhul wiqaya bainaka wa bain azabir rabb, mutum ya samu wani shamaki da zai sawa kansa tsakaninsa da azabar Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa ittaqun nar walau bi shiqqi tamra, ku kiyayi, ku ji tsoron wuta, ko da da tsagen dabino ne. Baka da wani abu da zaka bayar, sai dai ka raba dabino ka bayar a matsayin sadaka, to ka yi wannan saboda ka samu ka sawa kanka shamaki daga shiga wuta. Saboda haka Allah yake cewa wannan littafi hudan lil muttaqina, shiriya ne shi ga masu takawa. Kamar wani ya tambaya ya ce to su wane ne almuttaqin ɗin nan? Sai ya ce alladhina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda suke yin imani da al-ghaib. Menene al-ghaib din da suke yin imani da shi? Al-ghaibu duk abin da Ba za ka gan shi ba, ba za ka taɓa shi ba, ba za ka ji shi ba, ba za ka shaƙe shi ba. Abin da ya faku daga hawas ɗinka guda biyar, to wannan abin ya zama algaibu kenan. To muminai sun yi imani da algaibu. Algaibu a nan gurin sun yi imani da Allah. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa kutubihi. Kaga kai imani da Allah ba tare da kaga Allah ba, kai imani da manzannin Allah ba tare da ka gansu ba, kai imani da mala'iku ba tare da ka gansu ba, kai imani da aljanna, kai imani da wuta, kai imani da hisabi. Duk wayannan abubuwa sunansa alghaib, baka gani ba amma sai kai imani. To gaba ɗaya sun shiga cikin wannan. Allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda suke yin imani da ghaib. Allah ta'ala yake cewa sannan kuma yuqimuna salata, kuma suke tsayi da sallah, ba suke yin sallah ba. Wato abin da ake nema ga mumini shine ya tsayar da sallah, ba yi sallah ba. Menene ma'anar ya tsayar da sallah? Sallan nan ya kula da ita da rukunanta, ya kula da ita da sharaɗanta, ya kula da ita me yake ɓata ta, me zai ya gyara masa sallah, duka ya san wannan. To wannan ya tsayar da sallah, kuma yana yin ta akan lokaci, kuma yana yin ta a cikin jam'i idan shi namiji ne. Duk mutumin da ya zama da cewa baya kulawa da sallah, bai san ya ingancin sallah ba, bai san me zai bata sallah ba, bai san menene zai gyara masa sallar ba, yana yin ta kawai yadda ya ga dama, to wannan me yin sallah kenan, amma bai tsayar da sallah ba. Shi kuma Allah ta'ala ce waye alladhina menene wa yuqimuna salata. A wani gurin yake cewa wal muqimina salata, da waɗanda suke masu tsayar da sallah. Idan ka ji ana maganar cewa yin sallah ko masu sallah, to sai ka ga ba abu ne wanda yake mai daɗi ba. Allah ya ce fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahuna. Kaga suna yin sallar, amma sai Allah ya ce azaba ta tabbata a gare su saboda sallar tasu bata zama ingantacciyar sallah ba. Allah ya ce wa yuqimuna salata, suna tsayi da sallah. Sannan wa mimma razaqnahum yunfiquna, abin da muka azurta su, Allah yake cewa suna ciyarwa, suna ɗauka, suna bayarwa, bayarwa ta farilla da kuma bayarwa ta mustahabbi. Menene bayarwa ta farilla? Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka dukiya ta kai matsayin da zaka ba da zakka, ka cire zakka ka bayar. Allah ya baka dukiya ta dabbobi sun kai matsayin da zaka cire zakka ka cire. Za a yi masa azaba. Walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wa la yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam wa tukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizuna. Saboda haka wanda suke ɓoye dukiyarsu ba sa bayar da zakka, Allah ta'ala yake cewa wannan sababin shiga wutar su ne ma, domin wannan dukiyar da suka taskace za a ƙona ta a cikin wuta, naira bayan naira, sisi bayan sisi, a dinga musu lalas, ana ɗana musu a jikinsu, a jikin wato goshinsu da tsagin jikinsu, ana cewa gashi nan abin da kuka ɓoye kuka taskacewa kanku, fazuqu ma kuntum taknizuna, ku ɗanɗana abin da kuke taskacewa na dukiya kuke ƙin ba da zakka. Saboda haka su kuma muminai suna bayarwa, wa mimma razaqnahum yunfiquna. Haka nan wa mimma razaqnahum yunfiquna, sadaka wadda take ba ta wajibi ba, sadaka ta mustahabbi, suna ciyarwa, suna ɗaukar dukiyarsu suna bayarwa a taimaki addinin Allah, suna ɗaukar dukiyarsu suna taimakon talakawa bayin Allah, suna ɗaukar dukiyarsu suna ba da agaji da tallafi a inda ake ganin ya kamata. Ma'ana dai suna amfani da dukiyar da Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Wa mimma razaqnahum yunfiquna. Saboda haka abin da mutum ya fitar ya bayar, Allah subhanahu wataala zai da masa da shi. Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Duk abin da kuka ciyar kuka bayar, to Allah tabaraka wataala shi zai maye muku gurbin abin da kuka bayar. Sai ya ce wa huwa khairur raziqina. Allah ta'ala shine fiyayyen masu azurtawa, shine wanda yake mai azurtawa subhanahu wataala. Saboda haka duk abin da ka bayar, Allah ta'ala zai maye maka da abin da ka bayar. Saboda haka ya ce su waɗannan wa mimma razaqnahum yunfiquna, suna ciyarwa dangane da abin da muka ba su na dukiya, suna ɗauka su bayar kuma mai kyau. Ba daidai ba ne ba mutum zai ba da sadaka, mutum zai ba da kyauta, mutum zai ba da zakka, mutum zai ba da taimako, amma sai ya ɗauki wanda shi yana ganin baya da amfani a gurinsa, ma'ana wanda yake lalatacce shi zai ɗauka ya bayar. Wannan ba daidai ba ne ba.
Allah cewa idan kuka tashi za ku bayar da sadaka ko zakka, sai yake cewa wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna walastum bi akhirihi illa an tughmidu fihi. Wala tayammamul khabitha, kada ku je ku lalubo, ku je ku nemo mara kyau daga cikin abin da za ku bayar, sai ka ware mai kyan ka ajiye gefe, ka ware mai kyan ka ajiye gefe, sai ka ɗauko mara kyan sai ka tattaro sai ka bayar. Allah yake cewa wanda in kai aka bawa ba za ka karɓa ba, sai dai ka rintsa ido kawai ka karɓa don kana jin kunyar wanda ya baka, amma da kayi kwana sai ka jefar. To Allah ya ce kai idan ka tashi za ka bayar, kar ka bayar da irin wannan wanda kai ka san aka baka ba za ka yi amfani da shi ba. Ma'ana ɗauki wanda ka san kai ma inda an baka irinsa za ka yi amfani da shi, to ɗauki ka bayar. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake ka, ya baka zuciya wadda kake ɗaukar abin da kake so ka bayar, to insha Allah kana daga cikin wanda za su rabauta da samun aljanna. Saboda Allah yake cewa ba wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu wa iddat lil muttaqina alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinina. Ba wannan ayar nake nema ba, wanda yake cewa wato suna bayar da aljanna ce muka yi tanadinta ga waɗanda suke bayar da abin da suke so, ma'ana abin da suka fi so a rayuwarsu. Kamar yadda Abu Talha ya zo yake cewa da manzo Allah sallama, ya Rasulullahi, an saukar da aya a gare ka, Allah yake cewa ba za ku samu shiga aljanna ba, lan tanalul birra, ita nake nema, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Allah ya ce ba za ku samu shiga aljanna ba, ba za ku samu dacewa da aljanna ba sai kun fitar, sai kun bayar daga abin da kuke so. Shine Abu Talha ya zo ya ce, ya Rasulullahi, ni abin da na fi so a cikin dukiyata, a cikin abin da Allah ya bani shine gona ta ta Bairuha. Yace ga ta nan sadaka, na bayar da ita ga Allah, na bayar da ita ga manzon Allah, ka sa ta inda kake gani ya kamata, a inda Allah ta'ala ya nuna maka. Manzon Allah ya ce bakhin bakhin zalika malur rabih, wannan madalla madalla, lalle wannan dukiya ce mai riba, zaka ci ribar ta gobe kiyama. Annabi ya ce to ina ganin ka ɗauka ka je ka karkasa wa ‘'yan uwanka, danginka makusanta waɗanda ba su da hali, tsantsanka musu, yayyanka musu gonar, shikenan ka bari ita, gayi kayi sadaka, gashi kuma kayi sila, ka sadar da zumunci. Da ka rarraba wa ‘'yan uwansa da danginsa. Wanda a nan gurin annabi ya nuna mana koyarwa kenan, idan kana da ‘'yan uwa da suke mabukata, to lalle ka fara gabatar da su tukunna kafin ka fita waje. Allah yake cewa mimma razaqnahum yunfiquna, suna masu ciyarwa, suna masu bayarwa dangane da abin da muka azurta su. Dan haka Allah ta'ala yake cewa su wa'annan su ne wato daga cikin siffofin wayanda suke masu imani. Sai yake cewa walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, haka nan kuma har yanzu dai su ne waɗanda, ma'ana har yanzu ana fassara man su waye ne almuttaquna ne jama'a. Allah ta'ala ya sake cewa dai su ne dai waɗanda yu'minuna bima unzila ilayka, suke yin imani da abin da aka saukar gare ka ya Rasulullah. Menene abin da aka saukar ga manzon Allah? Shine alqur'ani. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba iwaja. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya saukar da alkitaba, littafi ga bawansa. Da aka nan ya tubi bima unzila ilayka, waɗanda suke yin imani da abin da aka saukar gare ka shine alqur'ani. Sai ce wa ma unzila min qablika, da kuma abin da aka saukar kafin ka shi ma sun yi imani da shi. Menene aka saukar kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Sune alkutubul munazzala, duka sauran littattafan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar. Allah subhanahu wa ta'ala ya turo annabawa masu tarin yawa, kowane annabi Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi littafi. Ba wani annabi da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi ba tare da littafi ba, sai dai ya kasance littafin nan da Allah ya bashi in ma ya kasance taukid ne, ƙarfafa shari'ar annabin da ya wuce shi ne, yana kan shari'ar annabin da ya wuce shi ne, kamar duk annabawan da suka zo bayan Annabi Musa. Duk wani annabi da ya zo bayan Annabi Musa cikin annabawan Bani Isra'ila suna yin aiki da attaura ne. Saboda haka Allah ta'ala yake cewa inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu war-rabbaniyuna wal ahbaru bima stuhfizu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada. Da haka duka annabawan da suka zo bayan Annabi Musa sun zo da littattafan da amma suna aiki ne da abin da attaura ta kunsa. Saboda haka duk waɗannan littattafan an yi imani da su. Kowane annabi da Allah ya bashi littafi, mun ji labarinsa ba mu ji labarinsa ba, su muminai sun yi imani da wannan littafin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Shine yake cewa wa ma unzila min qablika, wayanda suka yi imani kuma da abin da aka saukar kafin ka. Littattafan da Qur'ani ya ba mu labarin su Qur'ani ya ba mu labarin akwai attaura. Allah ta'ala yake cewa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay fakhudha biquwwa wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha sawrikum daral fasiqina. Allah ta'ala yake cewa mun rubuta wa Annabi Musa, muka bashi littafin attaura, muka rubuta masa a cikin alluna, muka ce da shi fakhudha biquwwa, ka riƙe wannan littafin da muka baka da ƙarfi. Kaga attaura kenan. Allah ta'ala yake cewa inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Mun sakar da attaura, a cikinta akwai shiriya kuma a cikinta akwai haske. Allah ta'ala ya ba mu labarin littafin Linjila da ya bawa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Allah ta'ala ya ba mu labarin Zabbura da ya ba Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam, ya ce wa ataina Dawuda zabura. Allah ta'ala ya ba mu labarin Suhufi Ibrahima wa Musa. Allah ta'ala ya ba mu kuma labarin Alkur'ani a kansa da kansa, yayi zancen kansa da kansa a gurare daban-daban. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Wayannan dukkan su littattafai ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar, to muminai sun yi imani da su. Dan haka ashe kenan kaga bambancin muminai da kuma bambancin wasu waɗanda ba su ba kenan. Idan ka ɗauki wato Yahudawa, sun yi imani da Annabi Musa amma sun kangarewa Annabi Isa, bal ma suke wa Annabi Isa jafa'i. Annabi Isa da mahaifiyarsa na Maryam jifansa suke yi, cewa suke ma ita na Maryam, wal iyazu billahi, cewa suke da ita ma wato mace ce wato mai yawon banza, wato a yawon banza. Ka san Annabi Isa alaihi salatu wasalam an samar da shi ne ba tare da uba ba. Inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Allah ta'ala ya samar da shi ba tare da uba ba da ƙudurarsa subhanahu wa ta'ala. Sai suke ta da Maryam ai zuwa ce ta je ta yawon banza, ta je ta samo ɗanta Annabi Isa, wal iyaz billah. Da kaga su ba su imani da Annabi Isa ba. Shine Allah ya ce wa qaulihim ala Maryama buhutanan azima, da irin abin da suke gaya na Maryam magana ta ƙarya, babban ƙarya suke wa na Maryam, suke mata sharri, suke cewa wai mazinaciya, wal iyaz billah. Da kaga ba su yadda da Annabi Isa ba su Yahudawa. Sannan kuma su ma abin nan wato Kiristoci ba su yadda da Annabi Musa ba alaihi salatu wasalam, ba su bi su ba. Saboda haka wayannan ba su yadda da wayannan ba, wayannan ba su yadda da wayannan ba. Wa qalat al yahud laysat an nasara ala shay'in wa qalat an nasara laysat al yahud ala shay'in wa hum yatluna al kitab. Yahudawa suka ce Kiristoci ba a bakin komai suke ba, Kiristoci suka ce Yahudu ba a bakin komai suke ba. Da haka kowa bai yadda da kowa ba. To su kuma musannan ko ba su yadda da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To kaga kowa bai yadda da kowa ba, amma su muminai da suka zo sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku kun yi imani da annabinku, sannan kun yi imani da Annabi Musa, kun yi imani da Annabi Isa, kun yi imani da dukkan annabawan da Allah subhanahu wataala ya saukar. Shine Allah ta'ala ya ba wa muminai ma wannan shaidar da kansa da kansa, ya ce amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Allah yake cewa manzon nan yayi imani da abin da aka sauka masa daga ubangijinsa, hakan nan muminan da suke tare da shi su ma sun yi imani. Kullun kowanne daga cikinsu da muminan da su annabawa da su manza da shi annabin sun yi imani da Allah da mala'ikun Allah Tabaraka wa ta'ala da manzannin Allah da littattafan Allah. Suka ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma rabewa mu ce wannan shine namu, wannan ba shine namu ba, dukkan mu gaba ɗaya dukkanin su mun yi imani da su. Lokacin da aka samu wata 'yar hayaniya tsakanin wani musulmi sahabi mutumin Madina da kuma wani Bayahudi, sai Bayahudan ya yi wani abu da bai dace ba, sai yake cewa a gaban muminin, sai yake cewa wallazi faddala Musa alal alamina, na rantse da ubangijin da ya fifita Musa akan halittun Allah. Shi kuma muminin sai yake gani yaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama kuma za a ce Allah ya fifita Annabi Musa akan halittun Allah, kawai sai ya kashe shi da mari. Sai je kai ƙarar shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. To shine Annabi alaihi salatu wasalam lokacin da suka kai ƙara, Annabi alaihi salatu wasalam bai nuna wa muminin cewa wato kuskure ne abin da ya na ɗauka cewa annabi wannan mutu, wato Annabi Musa, wannan mutumin abin da ya na cewa Annabi Musa ya fi dukkan wani halittun Allah subhanahu wataala. Mumini wannan matakin da ya ɗauka, Annabi sallama bai nuna masa wai yayi kuskure ba, cewa eh ya tabbatar da cewa eh lalle daidai yake da ya ji wannan haushin, amma da ba haka ya kamata ya ɗauki doka a hannunsa ba. Kenan Annabi alaihi salatu wasalam shine gaba, amma kuma mun yi imani da duka annabawan, ba mu kushe su ba, ba kuma mu wato mu ƙi su gabaki ɗayan su ba. Manzon sallama yake cewa la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, kada ku dinga cewa na fi Yunus ibn Matta, tare da cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya fi dukkan annabawan Allah, amma abin da yake nufi kada a zo garin yaba masa kuma sai a zo a ci mutuncin wani annabi cikin annabawa. Dan zaka ga wasu daga cikin mawaƙa masu yaban Annabi sallama sai kaga a cikin yaban nasu amma kuma akwai shiga mutuncin wani daga cikin annabawa. Na taɓa jin wani mawaƙi yana yin waƙa yana yaban manzon sallama yana cewa wai ka tattake mijin su Bilkisu. Kaga wanda waye mijin su Nana wani abin nan Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam. Yanzu wannan yaban manzon Allah ne ka zo ka ce wai ka tattake Annabi Sulaiman? Kaga wannan ba yaban manzon Allah ba ne. Idan manzon sallama din yana nan ma ba zai yadda da wannan yaban nasa dai ba, domin ya yabi manzon sallama amma kuma ya gogi wani annabi cikin annabawan Allah. Kaga babu ma'ana wannan kenan, dukkan su sun yi imani da annabawa da kuma littafan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar. Akwai lokacin tabi'ai ne ko tabi'u tabi'in, wani sarki daga cikin sarakunan Kiristoci, a wani sarki daga cikin sarakunan Maguzawa yana so zai musulunta, yana so zai yi addini. Kiristoci suna so ya bi su, Musulmi suna so ya bi su, Yahudu suna so ya bi su, to wa kuma zai bi? Saboda haka kowa ya zo ya da'awarsa, kowa ya zo ya nuna hujjojinsa, shi addininsa ya kamata a bi. Abinda kawai musulmin ya yi magana shine ka tambaye su, wane ya yi imani da wane, wane ya yi, kowa nasa ya yi imani da shi. Sai ce to amma mu mun yi imani da Musa, mun yi imani da Isa, kuma mun yi imani da Muhammadun Rasulullah. Saboda haka ya ce mu idan ka shigo namu addinin kaga ka yadda da na wannan, ka yadda da na wannan, sannan ka yadda da namu, kaga uku ai tafi ɗaya. Saboda haka kawai sai ya karɓa addinin musulunci, saboda kaga shine ya ƙunshi ga baki ɗaya. Allah ta'ala yake cewa sun yi imani da abin da aka saukar maka, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar kafin ka. Sai ya ce wa bil akhirati hum yuqinuna, kuma dangane da lahira suna masu yaƙini, ma'ana sun yadda da lahira kenan, sun sakankance da ita, da abin da Allah ya ba da labari zai faru a ranar lahira dangane da wato ahwal na alƙiyama da Qur'ani ya faɗa da hadisan manzon sallama suka faɗa, duk mumine sun yi imani da shi. Tun daga busa a cikin ƙaho da za a yi ta ƙarshe kowa ya mutu, wa nufiqa fi suri thumma nufiqa fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun, busa ta biyu da za a yi ta uku kai kowa ya tashi a taso farfajiyar alƙiyama, a zo a raba littattafai, sannan a zo a yi auna ayyuka, a zo a yi hisabi, sannan a zo hawan siraɗi, sannan a zo menene a tafi wuta ko aljanna. Duka mumine sun yi imani da wannan. Domin za ka samu akwai wanda kawai maganar lahirar nan fa da ake yi cewa za a tashi lahira, za a tashi alƙiyama, mutane za su je lahira, kowa za a tashe shi, wallahi wani kawai ji yake kawai zance ne, labari ne irin na malamai. In bai ƙaryata da baki ba, amma za ka samu aikinsa ya ƙaryata, ya ƙaryata bilisanil hal, amma da bakinsa bai ƙaryata ba, amma ayyukansa ne yau da gobe sun nuna cewa bai yadda da lahira ba. Domin wani yadda za ka ga yana yin rayuwa, da ya yadda akwai rayuwa bayan mutuwa, to lalle da bai yadda ya tsaya ya yi wannan aikin ba. Da haka wallahi lahiran nan za ta zo, wani yini ne wanda yana nan, yana nan, yana nan, yana nan, yadda ka san gobe Laraba gari zai waye, to ana nan wallahi sai ya zo. Ko ta zo ko ba ta zo ba, in dai mutum ya mutu shi tasa kiyamar ta tashi. Kullu man mata faqad qamat qiyamatuhu. In dai ka mutu kai taka ta tashi, ta sauran ta tashi ko kai ta tashi oho, kai dai taka ta riga ta tashi, an gama da kai. Yanzu abin da ya rage maka ka gama zaman ka na barzakh, sannan kuma a busa ƙaho kuma kowa ya tashi. Ka duba wato ayoyin Alƙur'ani gurare da yawa da Allah yake ba da labarin alƙiyama nan da yadda za ta faru, da ga sunan amaratu sa'a da manzon sallama ya ba da labari masu yawa. Wasu sun kasa, malamai sun kasafta su, akwai alamatu qiyama as-sa'a, alamatu qiyamati sa'a, qiyamu sa'a al-kubra, akwai kuma as-sughra. Akwai manyan alamomin tashin alƙiyama, akwai ƙananan tashin alamomin tashin alƙiyama, duk dai ga su nan dai za su yi ta zuwa, wannan yana bin wannan. Muminai sun yi imani da alƙiyama, sun yadda akwai ta, da duk abin da annabi ba da labari a cikinsa sun yadda za su faru. Allah ta'ala yake cewa waɗanda suka yadda da irin waɗannan, sai ce ula'ika ala hudan min rabbihim, wayannan su ne suke kan wata shari'a daga ubangijinsu. Allah sai ce mata hudan, wata shari'a, ma'ana shari'a ce wadda take ta musamman, ba wani wanda ya san irin shari'ar sai shi subhanahu wataala. Shine ce hudan min rabbihim, suna kan wata shari'a ne daga ubangijinsu. Sannan sai ce wa ulaika humul muflihun. Same shi masu Da aljanna. Mumini shine ya samu Allah ta'ala ya tseratar da shi daga shiga wuta. To saboda haka Allah ta'ala yake cewa ula'ika wa ula'ika humul muflihuna, irin masu wayannan sifofin da aka gama yin bayani, Allah ya ce su ne waɗanda suke masu rabauta. Allahumma ja'alna minhu. Na'am, aya ta gaba.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
To waɗannan ayoyi biyar kenan da Allah subhanahu wataala ya magana akan muminai. To yanzu ayoyi biyar sun yi magana akan muminai, sai kuma waɗannan ayoyi guda biyu su kuma za a yi magana akan kafirai, daga nan kuma sai a shiga magana kuma akan munafukai, su kuma kaji ayoyi da suke ta magana akan su. Allah yake cewa innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, sawa'un alaihim, Allah ya ce daidai ne a kansu, a anzartahum, kayi musu gargaɗi, kayi musu wa'azi, am lam tunzirhum, ko baka yi musu wa'azi ba, la yu'minuna, ba fa za su imani ba. Khatama Allahu ala qulubihim, Allah yayi rufi akan zukatansu, wa ala sam'ihim, Allah yayi rufi a kunnuwansu, wa ala absarihim gishawa, kuma idanuwansu Allah ya sanya rufi, ba sa ganin gaskiya, wa lahum azabun azim, suna da azaba mai girma tana nan tana jiran su. To waɗannan Allah ta'ala yake magana cewa su kafirai kayi musu wa'azi ko kar kai musu wa'azi duk ɗaya ne, ba fa za su imani ba. To wannan yana nufin kenan ba za a yi wa'azi ba, wa'azi ba shi da amfani kenan, a daina zuwa ana wa'azin maguzawa, a daina zuwa ana musuluntar da turawa, a daina zuwa ana musuluntar da waɗanda ba musulmi ba kenan ake nufi? A'a, ba haka ake nufi ba. Wannan Allah subhanahu wataala yana magana akan wasu kafirai ne na musamman, wayanda su kalmar Ubangiji ta cewa su ƴan wuta ne ta gama tabbata a kansu. Shi ne Allah yake cewa innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab alim. Allah yake cewa lalle waɗanda kalmar Ubangijinka ta kafirci ta gama gaskatuwa a kansu, Allah yake cewa la yu'minuna, ba za su imani ba. Walau ja'atuhum kullu aya, ko da za su ga duk wata aya, ko da za su ga duk wata hujja, duk wani dalili da yake tabbatar da gaskiyar manzancin manzon Allah, Allah ya ce wallahi ba za su yi imani ba. Walau ja'atuhum kullu aya hatta yarawul azab alim, Allah ya ce har sai sun ga azaba mai radadi ba za su taba su imani ba. To wasu kafirai ne na musamman da su Allah yake, saboda su Allah ya gama tabbatar da cewa su ƴan wuta ne. Misali kamar manya-manyan mushrikan Makka da Annabi alaihi salatu wasalam ya yi zamani da su, akwai waɗanda tun a nan duniya dama an riga an gama tabbatar musu cewa su ‘yan wuta ne, kamar Abu Lahab. Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya tabbatar musu da cewa ɗan wuta ne. Ga ta nan aya alqur'ani ana karanta sura ce su kutum da guda da Allah yake cewa tabbat yada abi lahabin wa tab. Kaga an riga an tabbatar masa da wuta, saboda Allah ya ce sayasla naran zata lahabin, zai shiga wuta. Kaga an riga an gama da shi. Akwai ɗaya daga cikin mushrikan Makka da ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya ɗauko wani ƙashi da ya yi shekaru a cikin wuta, sai ya mutsutsuka shi haka, sai ya ce a rabbuka qadirun, Ubangijinka yana da iko ya rayar da wannan, tunda kana cewa Ubangijinka yana rayar da matacce, yana da iko da zai rayar da wannan ƙashin ya koma kuma yadda yake. Sai manzo Allah yake ce masa na'am wa yudkhilaka an-nar, a tabbas Allah yana da iko, kai kuma zai shigar da kai wuta. Shine sai ya busa masa kawai a fuskar annabi, kawai ya kada ya tafiyarsa. Kaga wannan ya tabbata shi ma iya daga cikin wayannan innal ladina kafaru sawa'un alaihim wa anzartahum. Haka nan irin su Abu Lahab, afwan, irin su Abu Jahl, shi ma ya tabbata shi ma yana daga cikin wayannan sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. To da irin su Allah subhanahu wataala yake magana, wayanda kalmar kafirci ta riga ta tabbata akan su, su har abada ba za su imani ba. Saboda haka su ake magana, Allah ya ce su wayannan ko kai wa'azi gare su ko kar kai wa'azi gare su, saboda haka su ba za su imani ba. Da haka yanzu zaka ci gaba da wa'azi, zaka ci gaba da kira zuwa ga Allah subhanahu wataala, ba za a daina ba ka ce to ai In ma ka ɗin ba za su imani ba. Ya kai ka san wannan ba zai yi imani ba, bayan kuma ana ganin mutane da yawa suna shiga addinin, suna karɓa, suna imani? Kai kawai abin da yake akan ka shine kawai ka isar, ma alayka illa al kuma alar rasuli illa al balag. Manzon Allah ma Allah cewa kawai isarwa ce a gare shi, ballantana wanda ba shi ba. Ya akai ba za su imani ba? Allah ya ce khatamallahu ala qulubihim. Allah ta'ala yake cewa yayi rufi, Allah ya sanya seal, an rufe zuciyar tasu, alheri ba zai taɓa shiga cikin zuciyarsu ba. Allah ya kiyaye. Duk abin da za a karanta musu ba za su taɓa fahimta ba. Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa duk wanda isa ke yi sati uku, sati uku baya zuwa sallar juma'a, saboda haka ne daga cikin abin da yake mace zuciya, yake sa zuciya ta mutu, zuciya ta zama ta mutu abin nan muris daga ma rashin lafiya, akwai kuma ma'asi, yawan saban Allah, yawan saban Allah. Manzo Allah yake cewa idan mutum yayi sabo, nukita fi qalbihi nuktatan sauda, sai ai ɗigo baki a cikin zuciyarsa. Idan ya ƙare za a ɗiga masa ɗigo baki. To digon nan yana girma, ana ƙara shi, ana ƙara shi, ana ƙara shi, har ya zamo gaba ɗaya zuciyar ta zama baƙaƙirin. To sai ta zama kalkuzu muzakkiyan, kamar wata tuntsirarriyar moɗa ko wani kofi wanda yake a abin nan, la ya'rifu ma'rufan wa la yunkiru munkaran. Yanzu kofin da yake a tuntsire, ai duk abin da ka zuba ba zai shiga. In zaka zuba tekun duniyar nan sai dai ya zube kawai ya bashi guri. To haka zuciya za ta zama, alheri ba zai taɓa shiga cikin zuciyarsa ba. Saboda haka shi duk abin da kaga ya bi, to shi abin da idace da son zuciyarsa, abin da ya ga ya masa. To yana daga cikin abin da yake haifar da wannan shine yawan saban Allah subhanahu wataala da rashin tuba. Allah ka kiyaye mu. Da haka wayannan mutane khatamallahu ala qulubihim, su Allah yayi rufi a cikin zuciyarsu, wa ala sam'ihim, Allah yayi rufi a cikin kunnensu, ba sa gani. Ga idanuwa, ga zuciya Allah ya ba su, ga kunnuwa Allah ya ba su, wa ala absarihim gishawa, idanuwansu kuma Allah ya sa musu rufi, an rufe idan ba sa ganin gaskiya. Shine zaka gansu ga idanuwa ga komai amma ba sa gani. Yace lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafiluna. Allah yake cewa ga zuciya suna da ita amma ba sa fahimtar zancen gaskiya, ga idanuwa suna da shi amma ba sa ganin gaskiya, ga kunne suna da shi amma ba sa jin gaskiya. Allah ya ce irin waɗannan kamar dabbobi su kai, sun fi dabbobi ma ɓacewa hanya. Allah ya kiyaye mu. Sai yake cewa wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun azim. Wayannan azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su saboda ba su yi imani ba, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta su cikin wanda ba za su imani ba. Na'am.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
To an gama magana akan kafirai a aya biyu, to sai kuma aka shigo magana akan munafukai. To su kuma Allah ta'ala ya ta bayani akan sa a ayoyi. Me yasa? Saboda haɗarin su. Kafirai, wato munafukai sun fi kafirai haɗari ga muminai. Saboda shi kafiri wani abu ne wanda yake da kai da shi warewake ne, kowa ya san kowa. Ba wani abu da zai zo maka da shi ka ɗauka cewa ka kai masa kallo mai kyau lokaci ɗaya, saboda ka san ba tare yake da kai ba. To amma su munafukai illarsu da tsiyarsu shine su suna cikin ku, bal ma za ka ga wani lokaci sun fi ku zaƙewa. Ba wai sallah ba, to kullum yana sahun gaba. To sai me kuma? Ba magana kan addini addini ba, to da inda za a je wa'azi da shi yake zuwa. Ba gemu ba ne, to nasa yafi naka yawa, ba gashi ba ne, shi ma ya tara shi. Wandansa yafi naka dagewa. Duk wata siffa irin taka zai ɗiba zai yafa wa kansa, amma wallahi baya tare da kai. Wahalar da manzo Allah sallallahu alaihi isha da munafikai ta fi wahalar da ya sha da kafirai.
Shi yasa duk inda musulunci ya zama na ba shi da ƙarfi, yana cikin rauni, to ba munafunci, babu munafukai. Shi sa ka koma rayuwa Annabi alaihi salatu wasalamu a Makka, da ka samu babu munafukai kwata-kwata. In ma kafiri tantagarya kafiri original, wa in ma mumini cikakken mumini na gaskiya, kawai babu wani tsaka-tsakiya. Amma lokacin da Allah ta'ala ya yi masa izini ya yi hijira idawo Madina, to a nan ne sai aka samu mutane suka zama kala uku: akwai musulmi muminai na gaskiya, akwai kafirai tantagaryar kafirai, akwai kuma munafukai yan baina baina, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Su ba sa nan gurin, ba su zama 'ya'yanku ba, sannan ba su zama 'ya'yan wayancan ba, su kullun 'yan wahala ne, ba su da matsaya ƙwaya ɗaya. Isa manzon sallama yake cewa shi misalin munafiki yake cewa kamar wata akuya ce ɓatacciya bainal ganamai da take tsakanin garken dabbobi guda biyu. Idan wayannan suka yi kuka sai ta amsa ta ɗauka nata ne, da ta je sai ta ga ba su ba ne, wayancan suka yi kuka sai ta ƙara dawowa nan gurin. Annabi ce la tadri ayyuhuma tattabi', bata san suwa za ta bi ba a cikin su gabaki ɗaya. Saboda haka shi munafiki ya kowa halar da kuwa kan kafirai. Bayan an gama yaƙin Uhud, afwan yaƙin Badar a shekara ta biyu bayan hijira, to shine munafunci yayi ƙarfi. Imani. Sannan kuma akwai Banu Quraiza, akwai Banu Nadir, akwai Banu Qainuqa, Yahuda Madina ne ba su imani da manzo Allah ba, amma an yarjejeniya zaman lafiya. To akwai wanda suka tsaya suna ganin ya al'amarin zai kasance cikin Larabawa kenan, su tafi su shiga ba su shiga ba, su fita ba su fita ba, har sai da aka zo aka yi yaƙin Uhud, afwan yaƙin Badar. To shine sai munafuncin nasu ya bayyana, saboda Annabi alaihi salam yayi nasara akan kafirai, yanzu musulunci yayi ƙarfi. To sai suka shigo cikin addinin saboda samu su kare jininsu, su kare komai nasu a ɗauka ana tare, kuma su cutar da addinin daga cikin gida. Shugabansu shine Abdullahi bin Ubayy bin Salul, shine ya zauna dinga wahalar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan munafunci kala biyu ne, akwai annifaqul i'tiqadi, akwai annifaqul amali. Akwai munafunci na aqida, akwai munafunci na aiki. Shi munafunci na aiki sha kira da annifaqul asghar, ƙaramin munafunci, baya fitar da mai shi daga cikin imani, daga cikin da'irar musulunci. Shine zaka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa abu kaza alama ce ta munafiki. Misali ya ce ayatul munafiq thalath, idza haddatha kadhib kadhab, wa idza wa'ada akhlaf, wa idza tumin khana. Idan yayi alƙawari sai ya saba, in aka yarjeje aka alƙawari da shi sai ya saba. Idan aka yi menene, wa idza ahada, aka alƙawari da shi ya gadar sai ya yaudara, wa idza khasama fajar. Duka dai to wannan ƙaramin munafunci ne yake magana, ba mai fitar da mutum daga cikin imani ba. Amma akwai babban munafunci al-i'tiqadi kenan, wanda aqida ne, dama musuluncin ba gabansa yake ba. Sannan akwai aiki ake ganewa. Duk wanda iza mana a rayuwarsa kullum idan muminai suka samu ci gaba haushi yake ji, to wannan in ya sani, in ma bai sani ba, to yana da cutar munafunci kuma babba a cikin zuciyarsa. Duk lokacin da kaga addinin musulunci ya ci gaba, an samu musulunci, wa'ancan sun karɓi addinin musulunci, al'ummar musulmi suna samun ci gaba, addinin musulunci yana ƙara ɗaukaka, kawai sai kaga mutum ya zo yana ɗan rubuce-rubucen sa, shi ɗan boko ne, yana ɗan sukan abun, yana ɗan jin haushi, to wallahi yana da alamar munafunci a cikin zuciyarsa. Duk sanda aka samu wani abu tsakanin musulmi da wayanda ba musulmi ba, to shi komai nasa in kuka kalle shi tsaf za ku goyon bayan kafirai yake, ba ku ba. Kawai shi goyon bayan kafirai yake. To ya sani ko bai sani ba, to iya da cutar munafunci. Ba a ce ka goyi bayan ƴan uwanka musulmi idan sun yi kuskure ba, ba wanda za a goyi bayansa saboda su musulmi ne sun yi ba daidai ba, wancan kuma kafiri ne shi aka zalunta, ka ce ka goyi bayan musulmi. Wannan ba a yin haka. Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Dan kuna kin wasu mutane kada ya sa ba za ku yi musu adalci ba. Allah ya ce ku yi adalci shi yafi dacewa. To amma duk abin da za a yi kowa ya san nasa, to zaka ga shi kullum shi ya fi goyon bayan kafirai akan yan uwansa muminai. To wannan iya da alama ta munafunci. Saboda haka waɗannan munafukai suka cutar da Annabi alaihi salatu wasalam tsawon lokaci. To shine Allah sai yake gaya wa musulmi su gane fa, wa minan nasi may yaqulu amanna billahi. Akwai daga cikin mutane waɗanda zaka ji sun ce mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, kuma mun yi imani da ranar lahira.
Allah ya ce wa ma hum bi mu'minina, kuma wallahi ba mu'minan ba ne, ƙarya suke yi. Kaga suka ce sun yi, Allah ya ce ba su yi ba, wallahi ƙarya suke, ba da gaske suke ba. Kamar idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibuna. Mu'minai Allah ya ce idan suka zo maka suka ce, zaka ji sun yi rantsuwa suka ce mun yi imani, wallahi mun shaida kai manzon Allah ne. Allah ya ce ai ya san dama kai kayansa ne, ya san kai manzon ne, kuma wallahi Allah ya san mu'minai munafikan nan ƙarya suke yi. Me yasa? Ittakhadhu aymanuhum junna, kawai dai rantsuwar sun ɗauke ta ne ta zama musu garkuwa, ba za a taba su ba, ai suna tare, ai su ma da su ake komai. Fasaddu an sabilillah. Saboda haka Allah yake cewa ma hum bi mu'minina, ba su imani ba, ƙarya suke yi. Yukhadi'una Allah, wai su so suke su yaudari Allah. Eh, ai ana tare, ai ana tare. Wallazina amanu, su yaudari Allah, su yaudari waɗanda suka imani. Za su zo su zauna tare da ku a masallaci ana komai, duk komai da su za a yi, duk hakka mutum ku za su shiga ma na masallacin, kila ma sai ta kawo muku taimako, kila sai ta kawo motion ana tattaunawa yadda za a yi musulunci ya samu ci gaba, yadda za a yi karatu ya samu ci gaba. Amma Allah da ya koma gefe kuma so yake sa diga ya sare ku. To Allah ya ce wai so suke su yaudare ku, yukhadi'una Allah walladhina amanu. Wani gure yake cewa innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila mudhabdhabina bayna dhalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula wa man yudlilillahu falan tajida lahu nasira. Saboda haka Allah yake cewa wai su munafikai su yaudarar Allah suke so su yi. Yukhadi'una Allah, sai cewa huwa khadi'uhum, Allah zai mayar musu da irin yaudarar da suka yi, zai mayar musu da yadda suka yi. Daga cikin sifofinsu, wa idza qamu ila salati, idan suka tashi zuwa sallah, qamu kusala, za su tashi a kasalance, ba sa jin daɗi, da an kira sallah ransu ya ɓaci, sun shiga damuwa. Kaga wata alama ta munafukai ko da lokacin sallah su hankalinsu ya tashi, qamu kusala, za su yi da nauyin jiki kawai, shi ma dai yura'unan nasa, dan dai kar a ce ba su yi ba. Wala yazkuruna Allah illa qalila. Shi yasa zaka ga da yawa daga cikin wasu daga cikin al'ummar tamu har yanzu, yanzu nake maka magana, daga cikin shugabanninmu na siyasa, daga cikin suware ne, wallahi akwai waɗanda malam wannan addinin da suke yi wallahi tallahi bai dame su ba, bai dame su ba, dan kara kawai kar su fito su nuna muku ai su addinin bai dame su ba ne, kar su zo a musu duka ko shekara ta kare a ci ba za a zaɓe su ba. Saboda ka riga ka san har yanzu a cikin al'ummar mu, alhamdulillah, har yanzu al'ummar wallahi wannan addinin yana da kwarjini har yanzu a cikin al'ummar mu, society din mu har yanzu. Saboda haka bari su samu kawai su rabe a hakan, ai ana tare a ci gaba da tafiya a haka. Amma da ka kalli wasu abubuwan nasu, yaya za a yi kuna wakiltar musulmi kuma kuna kallo a kai abin da zai cutar da addinin su, kuma ku bari ma ya wuce, ku bari ma wai a tattauna shi. Ina ce wata shekara nan gurin aka zo wai a majalisa wata wace ce a kudu, ɗaya daga cikin 'yan majalisan kudu, abin nan dattawa, mai kiran su wakili wane ne in dattawa, senate, ɗaya daga cikin sanatocinsu a kudu ta kawo motion majalisa wai a zo a tattauna akan ya za a yi abin nan a harkar gado na abin nan menene gado da ake, ya za a yi a daidaita tsakanin ko a samu equality tsakanin wani sunansu mace da namiji. Ya kamata ma a tattauna shi ma majalisa ba, ba tashi za ku yi kwata-kwata da motion ɗin ba. Ya kamata ma a tattauna shi har a zo ana ganin wai a zo a zube shi a tebur a kalle shi. Ai zagin musulunci take yi. Su suna da gado ne? Ba su da wani gado. Mu ne musulmi izo ira Allah ta'ala izo ya raba ya ce yusikumullahu fi auladikum lidhakari mislu hazzil unsayayn. Mu ne aka raba gado, aka ce a ba mace rabi, a ba namiji ɗaya, a ba namiji kasan mata biyu. To dan me za a zo wai a ce haka? Yanzu su wanda idan mutum zai mutu ya zo ya ce ya bawa dukiyarsa, ya bawa karensa dukiyarsa, ya bawa magensa, ya yi wane ne, ya yi wane ne, ya mutu babban wansu ko wane ne ya zo ya kwashe dukiya ya yi komai, da su ake magana, da mu ake magana musulmi. Sannan ka zo ka kalli musulunci da ya ce a ba matan rabi, namiji ya ɗauki kaso ɗaya, su a ba su rabi, ba hikima ba ce, ba adalci ba ce ba. In dai a rayuwa ce ta addinin musulunci, mace tun daga ran da aka haife ta har ran da za ta koma ga Allah, ba ran da aka ce ta ɗauki nauyin kanta. In dai musulunci fa ake, ba gargajiya ba. Kar ka ga wai abin da ake wai wasu mata, mun yi wani wa'azi, wasu mata take cewa, wata mata take cewa to ai wai yanzu da yawa mata su suke ɗaukar nauyin kansu. Ƙarya kuke yi. Waye ce wani da yawa mata su suke ɗaukar nauyin kansu? Wayanda suke ɗaukar nauyin kan nasu a cikin kaso uku, kaso nawa ne?
Duk mazan ba su suke yin wahalar ba. Sannan idan ke kike ɗaukar nauyin kanki, kike wa kanki wahala, kike wa 'ya'yanki wahala, shikenan an gaya miki waccan ma haka ne, har da za ku zo ku dinga abin nan. Musulunci cewa yayi namiji shi zai kula da mace tun daga ran da aka haife ta, aka ce tana ƙarƙashin wa? Ubanta. Shi zai mata komai. Da ya aurar da ita fa, mijinta. Lokacin da ta girma, girma ya kama ta, tana kan 'ya'yanta. In ba ta da 'ya'ya, tana kan al'ummar musulmi, tana kan gwamnati. Ba inda aka ce ta yi wa kanta komai. Kaga fa nata sai dai ta tara, sai dai ta adana, kai kuma kai zaka ciyar da ita. Kuma a nan gurin taron nan namu, ai ba za a rasa wanda shi yake ɗaukar nauyin yayarsa ba, wani ƙanwarsa, wani ma wataƙila ta yi aure ta fito da 'ya'yan nata, duk shi yake riƙewa. Kuma an raba muku gado, an baka rabi, an baku daidai da ita. Kaga na tafi a adana ne, kai kuma naka a cinye. Da Allah ba hikimar musulunci ba ce ba? To amma wai har a zo a tattauna shi, a kalle shi ma wata da kima, har wani motion ne da za a zo a zube shi a majalisa a tattauna shi. Kaga wannan shi yake nuna wa in ma wataƙila abin su ma dai bai dara su da ƙasa ba, ko kuma dai wataƙila ko tsoro suke ji ko dai wani abu. Amma ya kamata a farka, musulmi ya zama duk inda yake musulmi yake wakilta. Yana daga cikin sifofin munafikai suna jin haushin duk abin da ya shafi musulmi, baya damun su. Allah yake cewa yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum, ko wa ma yukhadi'una illa anfusahum wa ma yash'uruna. Ba komai suke ha'inta ba, kansa suke ha'inta, inji Allah ya ce, sai dai ba su san haka ba. Ka karanta ta gaba? Na fi qulubihim maradun, Allah ya ce a cikin zuciyarsu akwai cuta. Wace irin cuta ce wannan a cikin zuciyarsu? Cuta ta shakka da rashin imani da Allah. Wannan kuma ita ce babbar cuta kenan. Ita cuta ta jiki ba matsala bace ba, dan wata cuta, wata larura ta dame ka a jikinka, zazzaɓi ko rashin lafiya ko kuma ciwon siga ko ciwon wacece, wannan duk ba wani abu ba ne ba, gangan jikinka ne, kana da imani baka da matsala. Allah zai baka lafiya kuma abin kafara ne. Kuma idan ka mutu a haka ya zama maka sababin shiga aljanna. Amma kaga cutar ta cikin zuciya illa ce, ba ƙaramin matsala bace ba. Shi yasa kullum mutum ya zama zuciyarsa ta rayu, zuciyarsa ta samu abincin da ta ci ta rayu, to shi fi masa alkhairi akan ya zama na gangan jikinsa ne irayu, zuciyarsa matacciya ce, to ya zama munafiki kenan, Allah ya kiyaye. Saboda haka rayuwar zuciya ita ce rayuwa. Shine Allah ta'ala yake cewa fi qulubihim maradun, a cikin zuciyarsa akwai cuta da shakka da kokwanto, fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu wata cutar akan cuta, ko kuma ya zama addu'a ce Allah ya ƙara, fazadahumullahu marada, Allah ya ƙara rashin lafiyar. Yukhadi wa lahum azabun alimun bima kanu yakzibuna, suna da azaba mai raɗaɗi saboda abin da suke yi na ƙaryata Allah Tabaraka wa ta'ala, na ƙarya da ƙaryata Allah Tabaraka wa ta'ala, ko ma kanu yukadzibuna, abin da suke na ƙaryata Allah. Kaga nan gurin su suka zaɓar wa kansu wannan cutar, shi kuma Allah ta'ala sai ya ƙara musu, kamar yadda faɗa ga dan muminai sai ya ce wallazina hatadaw zadahum huda, wayanda suka zaɓi shari'a to Allah zai ƙara musu shari'ar. Shikenan, kamar kai ne ka zaɓo wa kanka abu, to sai a ƙara maka. Amma mutumin da ya zaɓo wa kansa barna, shikenan sai a ƙyale shi akan haka ya tafi, tunda shi ya zaɓo wa kansa. Wa tabaraka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa walahum azabun alimun bima kanu yakdhibun, suna da azaba mai radadi saboda abin da suke yi na ƙaryata Allah da ƙarya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan dukkan sifofin munafikai ne. Insha Allah subhanahu wa ta'ala idan Allah ya kai mu gobe za mu ji dai bayani dai har yanzu akan munafikan da duk abubuwan da Allah ta'ala ya faɗa a kansa, ayoyin da za su zo a gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladan shi, wannan muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Wa sallallahu ta'ala wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.